Les États-Unis sont une puissance établie, mais qui se détourne progressivement de certains de ses alliés.
Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron na zargin cewa Amurka na son ta yi wa ƙasashen Turai mulkin mallaka ta bayan gida. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya lashe takobin cewa ko ana ha maza ha mata, dole sai Amurka ta karɓe yankin Greenland, ko dai ta karɓa da lumana ko ta karɓa da ƙarfin soji. Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikici tsakanin ƙasashen Turai, Amurka da ƙasashen Turai. A daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake buga ƙirji, yake ci gaba da lakutar hancin ƙasashen Turai kan cewa dole a biya bukatunsa. A lokacin su kuma ƙasashen Turan ke ci gaba da turewa, suna cewa baka isa ba. Wannan ya haifar da zaton cewa hakan zai iya ci gaba da janyo farraƙa tsakanin ƙasashen Turai ɗin, har ta kai ga wataƙila a gwabza yaƙi. Kamar da dama tuni Allah ya ba mu labari, duk irin haɗin kan da za su yi fa ba asalin haɗin kai ba ne, ƙarshen al'amarinsu rabuwa ne. Kuma idan yaƙi ya kula a tsakaninsu, Allah na cewa ba'asuhum bainahum shadid, yaƙi a tsakaninsu mai tsanani ne. To fa halin yanzu abubuwa na saɓani na ci gaba da saɗaɗa tsakanin waɗannan manyan ƙasashe waɗanda suka jima suna haɗin kai wajen yaƙar al'ummar musulmai, musamman al'ummar Falasɗinawa. Haka zalika suka dage suka jima suna haɗin kai wajen yin mulkin mallaka ga ƙasashen duniya. To sai dai muka duba tarihin duniya, dama a tsakaninsu mulkin mallaka ne, wannan ƙasar tawa waccan, waɗancan ƙasashen da su da ƙarshen mulkin mallakar waccan ƙasa ko waccan ƙungiya, yanzu suka dawo suka haɗa kai. Ba abin mamaki ba ne yanzu ma ta wargaje abubuwa su yi ta faruwa. Duk da yake dama masu magana na cewa wanzami baya son jarfa, to amma dai za ka yi mamaki a ce Emmanuel Macron, wanda ƙasarsa ta ɗauki shekaru masu yawa tana mulkin mallaka ga ƙasashen Afirka, musamman ƙasar Nijar wacce ba a jima daga ƙwatar 'yanci daga hannun Faransa ba, Nijar ɗin da Faransa take mata abin da yanzu yake zargin Amurka tana ƙoƙarin yi musu shine neo-colonial aggression, kamar yadda ya kira hakan da hakan. Wato in an ce neo-colonial, wani salo ne na mulkin mallaka a zamanance, wato hanyar da Turawan mulkin mallaka suka bi suke ci gaba da mulkin mallaka, amma fa da sunan sun ba da 'yancin kai. Misali, bayan Birtaniya ta ba wa Najeriya 'yancin kai misali, ta ba wa India 'yancin kai misali, da sauran ƙasashe waɗanda ta yi wa mulkin mallaka duka, bayan ta ce ta ba su 'yancin kai, sai aka kawo tsare-tsare waɗanda a zahirinsu 'yanci ne. An kafa muku shugabanninku, an tafi, kuna da gwamnoni da sauran shugabanni, dukkan abin da ya shafi tattalin arzikinku, tsaronku a hannunku yake. Haka za a nuna muku an ba ku 'yanci an tafi. To amma kuma dukkan tsare-tsaren ƙasar za ku riƙa karɓar umarni daga ƙasashen Turai, ta yanda suke da iko da tattalin arzikinku, hatta abin da ya shafi tsaron ku, su za su kawo sojoji a ƙasa su ce suna taya ku yaƙi da ta'addanci, bayan su suka ƙirƙiri ta'addancin. Ma'adananku da su za a haƙa a raba. Kaga wannan za ka ga an ce an ba da ‘yanci, amma kuma ana neo-colonialism ne. An ba da ‘yanci, amma kuma ana ci gaba da, wato kamar an sabunta mulkin mallaka ne. Lokacin da suka tsohon tsari na mulkin mallaka na a jibge sojoji a cikin ƙasa, a kawo gwamna daga Turai ya zama shi zai mulke ku, shi zai ba ku umarni, ya ba ku hani, to yanzu wannan ba zai ci ba. Wannan babu nasara, akwai matsaloli a zamanance, zamanin wannan ya wuce. Sai suka ce to bari su ba dai za su ƙyale ku ba, bari su kirkiro wani sabon salon mulkin mallaka, shi ne an ba ku yanci, amma kuma za a riƙa juya ku daga can waje, ta yadda duk wanda zai shugabanci dole ya bi tsare-tsaren Turawa, idan ba haka ba zai mulki ba. To wannan shi ake kira da suna neocolonialism. To wannan shi ne abin da kuma Emmanuel Macron ya ce wato Amurka tana ƙoƙarin yi wa ƙasashen Turai. Shugaba Emmanuel Macron ya yi waɗannan kalamai ne sati ɗaya kacal bayan da wato Amurka ta sace wato shugaban ƙasar Venezuela, ko kuma ta ɗauke shi kamar da suke faɗi sun kama shi. To amma haƙiƙa sun yi garkuwa da shi ne ko sun sace shi ne. To sati ɗaya kacal Emmanuel Macron ya waɗannan kalamai a wani annual press, wato taro ne na me ake cewa manema labarai wanda ake gabatarwa wato duk shekara. Ta wannan taro ne Donald Trump, wannan Macron ya maganganu waɗanda suke kunshe da ban tausayi, wanda yake nuna cewa ƙasashen Turai suna cikin damuwar ko akwai yiwuwar Donald Trump a ƙarƙashin gwamnatinsa ta yanzu zai sunanta wa shugabannin Amurka har na bayansa ci gaba da irin wannan tsarin mulkin mallakar ta bayan gida, ta yadda zai riƙa bin ƙasa-ƙasa.
Yana iya hukunta shugabanninsu, yana iya shiga cikin ƙasa a riƙa raba tattalin arzikin ƙasar da shi. Sai ya zamanto irin abin da Faransa ta yi wa ƙasashen Afirka, yanzu Emmanuel Macron yana cikin fargabar Amurka za ta yi wa ƙasashen Turai a halin da ake ciki. Bari mu ji tarjamar wasu daga cikin wato wasu maganganunsa, inda ya ce Amurka na ƙara jawo farraƙa tsakaninta da ƙawayenta game da watsi da dokokin ƙasa da ƙasa. Yake cewa Amurka tana da cikakken ƙarfin iko, amma kuma a hankali a hankali, gradually, Amurka ɗin tana juyawa ƙawayenta baya, tana ƙara wato baiwa kanta 'yancin take dukkan dokokin ƙasa da ƙasa, tana ci gaba da faɗaɗa hakan a fagen kasuwanci da fagen tsaro. A halin yanzu Faransa da Tarayyar Turai suna fuskantar wato neocolonial aggression, a cewar wato Emmanuel Macron, suna fuskantar wato wani farmaki ko tashin hankali na ainihin wato mulkin mallaka ta bayan gida, a daidai lokacin da ainihin wato ake nuna ƙin jini ko ake yin bore ga tsarin mulkin mallaka. To bai dace ba a wato da tsari na gaskiya a cewarsa, wato bai yi corresponding da tsarin gaskiya ba, a cewar wato Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa. To yan masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka a cikin waɗannan kalamai na Emmanuel Macron a wannan lokacin akwai darasi tsantsa cewa komai nisan jifa ƙasa zai dawo, kuma in zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere, kuma wanzami baya son jarfa. Duk waɗannan kalamai da Emmanuel Macron yake yi, bai gama magana ba sai da ya faɗi abin da ƙasashen Afirka suke masa, musamman AES, ƙasashen yammacin Afirka na tawayen da suke masa, sai da ya ambace shi, shine anti-colonial rhetoric. Yake cewa a irin wannan lokacin da ake anti-colonial rhetoric, wato a lokacin da ake nuna bore ga tsarin mulkin mallaka ko ake nuna tawaye da ƙin jini na tsarin mulkin mallaka, a irin wannan lokacin ita kuma Amurka tana so cewa ƙasashen Turai mulkin mallaka. Me hakan yake nufi? Emmanuel Macron ya fara hasashen cewa abin da kai shi za a yi maka, wato aiki ya wuce, yanzu lokacin sakamako ne yake neman zuwa. Yana jin tsoron kada mugun abin da suka shuka na yin mulkin mallaka, musamman su da Birtaniya, ga ƙasashen Afirka, yau zai dawo kansu. Haka yake kallo Trump ya ɗauko hanya zai mayar da Faransa, Birtaniya, Denmark, Poland da dukkan ƙasashe na Tarayyar Turai waɗanda ke makwabtaka da juna, Amurka za ta haɗe su gaba ɗaya ta mai da su 'yan ƙananan wato ko ƙasashe waɗanda take wa mulkin mallaka amma ta bayan gida, irin abin da su suke yi wa wasu ƙasashen, musamman na Afirka. To kaga wannan ba ƙaramin darasi bane ba, kuma ya ishi musulmi su kwantar da hankalinsu. Wannan magana da ake kallanta a matsayin ƙaramin magana, to fa tana iya girma ta zama babba. Abin da Emmanuel Macron ya hango, mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo. Ba wanda ya san Trump, ba wanda ya san Amurka irin su Faransa, ba wanda ya san mugu makwantar mugu sai mugu. Da haka idan Faransa za ta yi wannan ikirarin, za ta kalli abin da Trump yake wani salo ne na sabon mulkin mallaka ta bayan gida za a yi wa ƙasashen Turai. To ba shakka wannan wata ajanda ce ɓoyayya daga Amurka ɗin wacce suka gano, kuma abin da Emmanuel Macron yake faɗi, in Allah ya so, yana iya faruwa a nan gaba a duniya. Amurka ta zo ta mai da su bayi, kai za ta ma iya musu mulkin mallaka na kai tsaye. Allah zai iya bata wannan ƙarfin ta gawurta, Allah ya azabtar da su a hannunta. Sannan kuma in Allah ya so, ya zo gwara kansu tsakanin Amurka da su, a yi mugun yaƙi, a zo a ƙara yaƙi irin na Holocaust, a yi kisan kiyashi saboda abin da Hitler ya kashe. Idan Allah ya so, zai gwara kansu alhaki na zalunci da danniyar da aka yi wa ƙasashe waɗanda suke masu rauni, masu tasowa, musamman ƙasashen Falasɗinu da ƙasashenmu na Afirka waɗanda aka jima ana jefa su a cikin bala'i da yunwa da ƙishirwa da talauci da yaƙe-yaƙe da ƙirƙirar ƙungiyoyin ta'addanci. Da haka wannan hanya ce aka ɗauko, idan Allah ya so yana iya hukunta sama da abin da Emmanuel Macron yake jin tsoro. Abin da yake tabbatar da cewa mai sauƙi ne Amurka ta aikata abin da Emmanuel Macron yake jin tsoro shine ta ma riga ta ɗauko hanya. Abubuwa biyun nan da yanzu ake ta magana a kan su shine wato sace shugaban ƙasar Venezuela tare da tasarrufi akan tattalin arzikin ƙasar. Abu na farko kenan da yake tabbatar da cewa Amurka tana iya wa duk ƙasar da ta so haka a cikin ƙasashen Turai. Na biyu, abin da yake faruwa tsakaninta da Denmark na ƙoƙarin ƙwace yankin Greenland. Wannan ƙwace yankin Greenland din ya fata shi ƙasa hankalin ƙasashen Turai sama da ɗauke shugaban ƙasar Venezuela. Saboda ƙwace Greenland na nufin Amurka za ta iya ƙwace duk yankin da ta ga dama, ta ce tsaro ne yasa za ta ƙwace. Shi yasa za mu ga cewa ba Macron bane kaɗai yayi wannan maganganu. Misali, Jamus ta yi bore, ta ƙi yadda da tsarin Trump.
Jamus ta yi suka, Italy ta yi suka, Poland ta yi suka, Spain, Birtaniya, duka su nuna ba sa goyon bayan ƙwace Greenland. Sun yi Allah wadai, su nuna damuwar su ƙwarai da abin da wato Donald Trump yake aikata, musamman kalaman da Prime Minister ta Denmark ta yi na cewa ƙwace Greenland, daga ran da Amurka ta haɗe Greenland da Amurka, hakan zai iya wato ya ɗauko hanyar kawo ƙarshen ƙungiyar tsaro ta NATO. Ba shakka zai iya wurgaza ƙungiyar, za ta iya zama tarihi. Allah ya muku rahama, duka waɗannan ƙasashe na Turai cikin su ya ruwa ne bayan da Trump ya nuna musu fa da gaske yake. Domin wannan ikirari tun bayan da ya dawo a matsayin sabon shugaban ƙasar Amurka, ko mu ce dama can a tenuwarsa ta farko ya wannan ikirarin, sai ya ƙara ainihin farko da maganar. To a farko lokacin da aka rantsar da shi, da ya fara ikirarin zai ƙwace Greenland, ai bai magana su ƙarfin soji ba, kawai magana yake zai siya. Da aka yi ca sai ya shiru. To yanzu fa ya yunkuro da ƙarfi kuma yana ta maimaita magana akai. A ƙarshe ma da suka ta yawa da wato saƙonni na nuna rashin goyon bayan abin da Amurka ta aikata yayi yawa, da martani da suka yawaita, da Donald Trump ya tashi sai ta yayi za su karɓi, muna son Greenland saboda dalili na tsaro, za mu karɓe shi ko dai ta lumana ko kuma ta ƙarfin soji. To wannan kalaman fa sun tashi hankalin Turawa, sun janyo cece kuce mai girma, sun haifar da mummunar fargaba cewa kenan Amurka za ta iya ɗaura tuta ta yaƙi Greenland, ta kawar da shugaban ƙasar ko ta ɗauke shi kamar yadda ta ɗauke shugaban Greenland, kamar yadda ta ɗauke na Venezuela. Tana iya yin haka idan Denmark ta ce za ta hana, za ta iya shiga yaƙi da Denmark. Shin Amurka ta yaƙi ƙasar da ke cikin ƙungiyar tsaro ta NATO, me haka yake nufi? Haka yana nufin wargajewa ƙungiyar tsaro ɗin, domin an yi watsi da dokokinta, ƙasashen Turai suna iya kaurewa da yaƙi. Da haka wannan ba ƙaramar wato barazana ba ce. Sai in masu kallo, Allah muku rahama, a nan gurin zan so in haska mana shine mecece matsayin ita kanta Greenland, ƙasar da ake ta taɓarza a kanta. A shirin da ya gabata mun riga mun ambata muku cewa Greenland ba asalin ƙasa ce, wato ita ƙasa ce mai cin gashin kanta, ba wai yanki na Denmark ba. A'a, amma ƙasa ce da ke ƙarƙashin ikon ƙasar Denmark. In ka so ka iya cewa kamar yadda suke kamar Faransa da Nijar a da, kafin Nijar ta ɓangare, kafin Nijar ta yi juyin mulki ta ƙwaci 'yancin kanta. Kamar yadda muka riga muka gaya muku, wato Denmark ita ce ta fara kamar mulkin mallaka ga yankin Greenland, domin a da yankin Greenland kamar yanki ne da yake tsari kamar mu ce kamar na gargajiyanci, guri ne da wato mutane suke rayuwa kamar ba su da wani cikakken tsari. To Denmark ita ce ta je ta kai musu addinin Kiristanci. Mun ce muku malaman coci na Denmark su ne suka shiga da Christianity cikin Greenland. Banda nan Denmark ta tura sojojinta, suka kai musu tsare-tsare da shugabanci, suka gina rayuwarsu, suka kuma samu musu da komai da kuka sani na rayuwa, wanda hakan yasa Greenland suna jin daɗin zamantakewarsu a ƙarƙashin ikon wato Denmark. Ba abin da ba sa samu. Abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasar, wato da kuɗin Denmark ake amfani wajen samar, wato haɓaka, sarrafa wato abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasar, da haka ake gina ƙasar. Sannan akwai kuɗaɗe masu nauyi wanda Denmark ɗin take biyan 'yan ƙasar. To a irin wannan yanayin ne Donald Trump, kamar da Wall Street Journal ta wallafa cewa Donald Trump ta fi son ta mallaki Greenland ta hanyar amfani da kuɗi ta siye mutanen garin. Idan hakan ya gagara, shine za ta yi amfani da ƙarfin soji. Kamar da ta tabbatar da cewa wato kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa Amurka ta fara tunanin hanyar da za ta bi domin fara kamar kamfen na siye tunanin al'ummar Greenland ta hanyar dankawa duk ɗan ƙasa dalar Amurka wato 10,000 10,000. Duk mutum ɗaya za a bashi daga dalar Amurka 10,000 zuwa dalar Amurka 100,000 domin a shawo kansu su goyi bayan wato wannan ƙuduri na shugaban ƙasar Amurka na haɗe yankin Greenland da ainihin Amurka. Sai dai duk wannan abu da Donald Trump yake yi, tuni al'ummar wato Greenland sun nuna goyon bayan su ga Denmark ne ba ga Amurka ba. Kamar da aka yi ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, duk wanda aka tattauna da shi yana nuna cewa suna so su ci gaba da zama da ƙarƙashin ƙasarsu ta Denmark, ba sa buƙatar a mayar da yankin Greenland ya koma ɓangaren Amurka. An ce kaso 85 cikin 100 na waɗanda aka yi musu tambayoyi ba su amince da shigar su Amurka ba, kaso 6 ne kaɗai suka amince, wato za su na sha'awar shi koma Amurka, yadda sauran ba su ce komai ba. Ala halin, Donald Trump buƙatar sa bata biya, domin in ka auna ma abin a hankalce, kuɗaɗen da yake cewa zai iya basu, wato yake shirin ya basu, kowanne za a bashi dalar Amurka daga 10,000 zuwa 100,000 don siya ra'ayinsa. To ai duk shekara in dai wato dalar Amurka 10,000 ce, kusan duk shekara ita Denmark tana biyan 'yan ƙasar duk mutum ɗaya waɗannan kuɗaɗen. A duk shekara Denmark tana bawa duk ɗan ƙasar Greenland dalar Amurka kimanin wato dala 11,200, wanda daidai da euro 10,000 a duk shekara.
Adadin mutanen ƙasar kimanin mutum 57,000 ne. To kowannen su kun ga wato ba su da yawa, ba su da yawan population. Dole yanki ne da mutanen gurin kasancewa suna da ƙarfin tattalin arziki, sai dai ƙasa ce mai tasowa ƙarama. Ba shakka dole mutanen da ke gurin za su yi rayuwa ta jin daɗi sama da sauran gurare. To waɗannan manyan kuɗaɗe da ake ba su, wato kuɗaɗe ne da ake ba gwamnatin ƙasar a matsayin a madadin duk mutum ɗaya. Ya danganta da yadda gwamnatin take tsara kasafin waɗannan kuɗaɗe wajen hidimta waɗannan mutanen. To kaga kenan a wannan lokacin Amurka ta ce za ta iya siyan tunaninsu abu ne mai matuƙar wahala, musamman duk wanda ya san wace ce Amurka, ya san tarihinta da yadda ta kafu wajen ƙwacen ƙasa. To fa ba zai so a ce ƙasar ta kusa ta koma ƙarƙashin Amurka ba, domin ya san abin da aka yi Indian daji za a dawo za a yi musu. Don haka al'ummar wato Greenland ba sa buƙatar wannan. To hankali zai karkata ga me zai hana yankin Greenland su karkata ga wato ƙwatar 'yanci, su mai da kansu ta zama ƙasa wato mai cin gashin kai da ba ta ƙarƙashin ikon kowace ƙasa. Wannan abu ne mai sauƙi kamar da muka ambata muku. Wato ba mulkin mallaka ake musu ba, suna kan yarjejeniya ne da Denmark akan hakan, ta yadda in suka ce sun ajiye wani yarjejeniya, Denmark ba za ta iya hana su ba. Doka ta ba su dama su ɓangare, kuma Denmark za ta ba su dama ta sake su su je su ci gaba da rayuwarsu. To amma ba za su yi hakan ba, domin waɗannan maƙudan kuɗaɗe da Denmark take ba su ba za su iya, gwamnatin ƙasar ba za ta iya samarwa da 'yan ƙasa waɗannan kuɗaɗen ba da farko kenan. Sannan ma'adanan da suke da shi a ƙarƙashin ƙasa, wanda ya fi ko'ina a wannan ɗan kurkukun yawa, kamar da muka ce tana ita ce wato Greenland shine yanki mafi girma a yankin Arctic, wanda yake kunshe da ainihin wato ma'adanai da tattalin arziki. Ina ji daga shi sai Rasha ita ce yanki na biyu wanda ya shafi wani ɓangare na yankin Arctic, ita ma ta da wani ɓangaren daga cikin tekun Atlantic. To abin da nake so in haska mana shine arzikin da Allah ya yi wa wato yankin Greenland, ba za su iya haƙar waɗannan ma'adanai su sarrafa shi da kuɗaɗen su ba, ba za su iya ba. Dole suna buƙatar wata babbar ƙasa kamar Denmark ta riƙa kula da su, ko kuma ainihin wato Amurka. To amma dai sun zaɓi ci gaba da zama a ƙarƙashin Denmark. To anan zan so in haska mana wato wasu daga cikin dalilan da suka sa wato Nijar za ta iya shiga matsala, ko mu ce ta ɗan fuskanci matsalar tattalin arziki bayan janyewa Faransa. Shine ba ta da ƙarfin arzikin da za ta iya haƙar ma'adananta ta iya sarrafa su kamar da Faransa take da shi. To amma kuma 'yanci, guguwar 'yanci da wutar ɗaukar fansa akan maƙiyi ita ce ta ɗebi al'ummar Nijar saka jurewa kowace irin wahala, domin suna ganin cewa yaro da rarrafe kan tashi. Duk wata wahala za su iya sha idan aka bar su da 'yancin kansu, ko yaya ne suna iya haɗin gwiwa da wasu ƙasashen kamar Rasha, da haka za su tashi, za su iya girma su ba da mamaki a duniya. Da wannan ne muka ce ba abin mamaki bane nan gaba Nijar tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki da jin daɗi, 'yan ƙasar su zama kamar yadda kake ganin wato Afirka ta Kudu. Za ka iya ganin wato Nijar ta koma irin nan, ko irin su ƙasar Kenya, ko ma a ce sama da haka, saboda ƙarfin arzikin da Allah Subhanahu wataala ya ba su na uranium. In dai sun ci gaba da tafiya ƙarƙashin cin gashin kansu, ba zo an ƙara musu katsalandan ba, to ba shakka za su iya ba da mamaki a duniya. To Greenland za su iya wannan. To amma ba su yi ba saboda amincin da ke tsakaninsu da Denmark. To kaga kenan yiwuwar Trump ya iya samun biyan bukatarsa na haɗa yankin Greenland da Amurka abu ne mai matuƙar wahala ta wannan fuskar. To ya kuma in ka haɗa da boran da ya samu da ƙasashen Turai irin su Faransa, su wato Germany, su Italy, su Poland, su Spain, su Birtaniya, duk sun ƙi yadda da wannan ƙuduri kuma suna ta kai komo wajen lalata shirin Trump. To da wannan ne zamu gane irin tsananin da Amurka za ta fuskanta. Shi yasa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce Amurka za ta fuskanci aiki mai tsanani na ƙoƙarin ƙwace wato yankin wato Greenland. Ba shakka Trump ɗan rigima ne wanda ba ya jin tsoron tunkarar kowace irin rigima. Idan yawa 'yan uwansa Turawa haka, yaya kuma daga waje? To a irin wannan lokaci ne dai, Allah ya muku rahama, Donald Trump bai duba irin nauye-nauyen da ke kansa na fituntunu ba da ƙasashe da ke makwabtaka, da abin da yake kansa na rikici da Iran, wanda a halin yanzu ya tsoma baki game da zanga-zangar da ake a ƙasa kamar da muka ambata a shirin da ya gabata. Ya ƙara cewa za su iya kawo Najeriya hari matuƙar aka ci gaba da kashe Kiristoci. Ya ce ya yarda cewa ana kashe musulmai ma, amma dai an fi kashe Kiristoci. Don haka ya gargaɗi cewa akwai wanda za su iya kawo Najeriya hari a karo na biyu matuƙar an ci gaba da kashe Kiristoci. Da wannan za mu gane cewa Trump ya shigo mulki da rubda ciki, kuma Trump ya naɗa kansa a matsayin shugaban duniya. Ina jin cewa kamar Amurka ce take mulkin duniya a yanzu zu sai yadda ta ce da kowa, kuma hanyar da yake so ya ɗora duniya akai kenan. Dole yana so duniya ta masa biyayya, ya zama to ko me za a duniya sai abin da Amurka ta ce. Sai dai wannan ƙuduri ne da wato wasa ne Trump yake yi. Ba zai yi ƙasashe irin su Rasha suna ji suna gani, su China Da su Birtaniya da suke tare, a ce Amurka tawa kanta irin wannan naɗin ba, domin ba zai yi irin wannan naɗin ba sai ta dawo da su ƙasanta. To ta za a yi da ƙarfin ikon su, da ƙarfin sojin su, da tsaron su, da tattalin arzikin su, da yadda su ma sun san su ne su iya yadda kawai suna bacci hakan nan Trump ya zo ya bankara su, ya mai da su ƙarƙashin ikon Amurka, Amurka ta mai da su kamar ƙasashen da ake wa mulkin mallaka? Ba shakka Trump ya ɗauko aikin da ba zai iya kammala shi ba. In ko zai kammala shi, to zai jefa ainihin Amurka ne a cikin yaƙin duniya na uku da ƙasashen duniya, wanda ƙarshen yaƙin Amurka ba za ta yi nasara ba. Yanda za a yi Amurka ta yi nasara a yaƙin duniya na uku asalin da Trump ya ɗauko a yanzu idan an shiga, domin ya ɓata da ƙawayen Amurka da yawa, ya jefa Amurka cikin rikici da yawa daga cikin ƙawayen Amurka, wanda hakan yake nufin waɗannan ƙawayen za su koma su marawa maƙiya Amurka baya ne. To kaga kenan maimakon ya ɗaga darajar Amurka, zai haɗe Amurka da ƙasa ne. To dama dai ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma komai tsayin dare dole ne gari zai waye. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.